Majalisin nan mun taɓa ambatan kissar Ahmad ibn al-Miskin, ɗaya daga cikin malaman karno a thalith ƙwarai a da daɗewa, ya kai ina jin shekara 2 ko 3. Ahmad ibn al-Miskin wani bawan Allah ne, malami da ya rayu a shekara a alƙarnu thalith. To a shekara ta 216 ko da 19, na manta, an yi wata irin yunwa da fari da mutane suka samu kansu a halin ƙaƙanikai. Ahmad ibn al-Miskin yana da mata da 'ya'ya. Wata rana dama an yi kwanaki ba abinci. To wata rana abin ya gawurta, rashin ya yi yawa, sai ya fito, irin mutum ya fito shi ma ya rasa ina zai je ɗin. To sai suka haɗu da Abu Nasir, ɗaya daga cikin malamai. Sai yake cewa: "Ma akhrajaka fi hadhihi sa'a? Me fito da kai?" Sai yake cewa: "Rashi da tsananin buƙata, na fito ne in samar ma iyalai na abin da za su ci, babu abinci." Sai Abu Nasir ya ciro ruqaqatain, a yaren yanzu kamar ka ce sandwich, ma'ana biredi guda biyu waɗanda ake sanya ko wani zaƙi ko wani jam ko wani bota a manna tsakaninsu. Sai ya bashi, ya ce: "Ga wannan." Ahmad ibn al-Miskin ya karɓa cikin murna da godiya, ya juyo kenan yana tafiya ya koma gida domin ya kai ma iyalansa. Sai ga wata mata cikin wani yanayi mummuna na tsananin buƙata, tare da ita akwai wani yaro wanda shekarunsa ba su da yawa. Sai matan nan ta ce: "Bawan Allah, ka tausaya min, ka tausaya ma wannan marayan da yake tare da ni." Daga idan take da wuya sai ta hango ɗan biredin da yake riƙe da shi. "Ka taimaka mana da wannan." Sai yake cewa: "Faka'annama muthilatil jannatu bayna yadai", kamar an bijiro man da aljanna ne, cewa ga fa hanyar aljanna in kana so, ga kuma biredi ɗan ƙarami, ga kuma iyalansa da suke jiransa. Sai ya ɗauka, sai ya bata. Da ya bata, saboda tausayi irin na uwa, sai ta miƙa ma yaron, ko ci ba ta yi ba. Yaro yana ci yana jin daɗi. Sai Ahmad ibn Miskin yake cewa da matan nan, irin maganar zucin nan ka faɗa har ta fito. Sai yake cewa: "A gidana akwai masu tsananin buƙatar wannan bireda." Jin da ta yi cewa yana da mabukata a gida, amma ya tausaya ya ba su, sai kawai matan nan sai hawaye suka gangaro daga fuskanta. Sai ta ce: "Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya biya ka da aljanna, Allah, Allah." Ta yi ta masa addu'a. Ahmad ibn Miskin ya gangara gida yana dogon tunani, ya zai yi? Talauci ya yi yawa, wahala ta yi yawa. Sai yanke shawarar cewa kai zai siyar da gidan shi ma kawai. Yana cikin wannan tuntuntunin na ya za a yi ya samu kuɗi, ya za a yi, bari ya jinginar da gidansa ko ya siyar. Sai ga wancan Abu Nasir ɗin ya zo ya ƙwanƙwasa masa ƙofa. Ya ce: "Ya Ahmad, aina ant? Kana ina? Ana ta neman ka." Ya ce: "Wa ma za ka? Me yake faruwa?" Sai yake cewa: "Ga wani attajiri nan ya shigo gari yana neman ka, ya zo da kayan raƙuma, abin nan raƙuma da kayan da suke ɗauke da su da yawa, yana cewa ajiyar mahaifinka ne a wajensa ya kawo maka." To ali za ka ji Allahu Akbar ɗin ma a gaba fiye da wannan. Ma ƙarasa sati mai zuwa. Ahmad ibn Miskin sai ya fita cikin hanzari.
Ya tafi, dama mai neman zuwa fada, ballantana an ce sarki na kira. Ya je ya haɗu da wannan mutumin da ya shigo gari da kaya. Sai mutumin nan ya tabbatar masa da cewa, eh, mahaifinka mun yi kasuwanci da shi shekara 20 da suka wuce, ya bani jari amana, amma kasuwa sai ta mun gaddama, kuɗin nan suka lalace. Amma ta sanadiyar wannan har na bar gari, na fada cikin rayuwa da kasuwanci, har Allah ya yi ma kasuwanci na albarka. Ina tuna da wannan haƙƙin na mahaifinka a kaina, shi yasa na dinga juya wannan dukiyar har ta haɓaka ta kai abin da kake gani. Saboda haka wannan amanar mahaifinka ne, na zo an ce ya rasu, sai kai to ga dukiyarka. Kaga albarkar biredi ta fara fitowa. Bayan wani lokaci Ahmad ya karɓi dukiya. Abu na farko da ya fara yi, gidan wancan matan ya nema, ya je ya kyautata musu. Ya san gida ne mai albarka, addu'arta ta fito. To bayan wani lokaci, liyaqdi Allahu amran kana maf'ula, sai Ahmad ibn al-Miskin ya kwanta bacci, sai ya mafarki. Da ya mafarki, sai ya mafarkin cewa ra'a fi ma yaran na'im, a cikin abin da mai mafarki yake gani, cewa ga kiyama ta tashi. Bayan kiyama ta tashi, to na dan muku wani tsallake, tunda ya samu wancan dukiyar, tunda mai karamci ne, ya dinga ciyarwa, ya dinga ciyarwa, ya dinga kyautata ma bayan Allah. To da ya wannan mafarkin cewa kiyama ta tashi, sai gashi a gaban sikeli ranar kiyama an zo auna aiki. Aka dinga ɗauko ayyuka ana auna. Ya ce duk wani aikin alkhairin da ya yi na ciyarwa, amma na da aikin sai ya ga akwai neman yabon mai yabo, sai aikin zambe daraja. Akwai neman a sani, sai aiki ya faɗi. Ya ce a wannan mafarkin ya ƙara ganin fassarar liyahmilu auzarahum kamila, saboda ya ga mutane a filin kiyama gingima gingima, mutane girmansu ya wuce girman duwatsu. Ya ce akwai mutumin da zai zo a mafarkin ya gansu, sai ya ganshi ya ɗauko kamar alƙarya, saboda ya zalunci alƙarya kenan. Kaga yana tabbatar da hadithin manzon Rama sallama, wanda ya yi wani zalunci ko ya cuta, ranar tashin kiyama zai zo yana ɗauke da wannan abinda ya cuci mutane a kai. Wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamah. A taƙaice, ana cikin wannan yanayin, Ahmad ya shiga halin firgici, sai kawai ya ji ana cewa, ina waɗannan ruƙaƙatain ɗin, ina wannan ɓallin biredi guda biyu da Ahmad ya yi sadaka da su a duniya? A ɗauko su. Ana sawa kiki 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 kiki, sai gashi ma'auni ya fara nauyi, amma har yanzu bai rinjayi ayyukansa na saƙo ba, na zunubai ba. Sai ya ji wata murya tana cewa a ɗauko hawayen mahaifiyar wancan maraya a ɗora su a sikeli. Kun ji Allahu akbar ta biyu ko? Ana sawa kawai sai sikeli ya yi nauyi. Sai ya ji wata murya tana cewa, laqad naja, laqad naja, laqad naja, ya tsira, ya tsira, ya tsira. Kawai sai ya farka daga bacci. Yanzu ka gane darajar ɓallin biredin can guda biyu da ya sadaka da su, amma ya yi ne ibtigha a mardatillah, dan neman yardar Allah. So ma kana lillahi sayabqa, dan Allah aka yi zai wanzu. Ga wasu dukiyoyi da ya ciyar, amma kuma bai gansu ba a kiyama. Saboda me? Saboda sun mannu da neman yabon mai yabo. Saboda haka idan kana so ibadarka, sadakarka ta yi daraja, ka manta da mutane lokacin da kake yi, kar ma su faɗo a ƙwaƙwalwarka. Ballantana Ka ɗauko a social media ka manno ma mutane, ga ka kana raba kaza, kana raba kaza, kana raba kaza. Irin wannan masu haka abin tausayi ne. Su ne masu riƙe abin nan rariya, suna ɗauka cewa wai rariyan nan za ta riƙe musu ruwa har su je su cika tulu da ita. Ba zai yiwu. Ɓoye aiki ake. Yufuna bin nadhr wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatiran wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Innama nut'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Fawaqahum Allahu sharra dhalika al-yawm wa laqahum nadratan wa surura wa jazahum bima sabaru jannatan wa harira. Allah ya azurta mu da neman yardarsa shi kadai. Allah ya azurta mu da ciyarwa da miƙawa da sakawa. Allah ya raba mu da rowa. Allah ya sanya mu daga cikin bayinsa waɗanda za a share ma bayin Allah hawaye daga abin da ya azurta mu da shi. Allah, karka sanya zukatanmu ta riƙa girmama abin da muka mallaka, ka ba mu ikon tafiyar da shi zuwa ga neman yardarka kai kaɗai.